Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Kibiyar Kishi kashi na 10 na marubuciya Maryam Annur, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Sai kusan ƙarfe 12 da wani abun bakin nata suka iso. A lokacin ta ɗan samu sauƙi har ta samu ta fito falo. Duk bayan minti sai ta duba agogo ganin har yanzu babu su, babu ɗuriyarsu. Hakan yasa ta ɗau wayarta tare da danna lambar Kausar, amma sai ta ji ta a rufe. Nan ta fara tunanin ko sun fara zuwa ne, ko sun fasa zuwa ne, tunda har yanzu ba su zo ba. Kuma ga wayar Kausar ma ba ta shiga. Ko gama tunanin ba ta yi ba, ta soma jin hayaniyarsu tun kafin ma su iso ɓangaren nata, don haka da sauri ta sauka da kan kujera tare da zuwa bakin ƙofar. Buɗe musu ta yi sannan ta tsaya bakin ƙofar tana mai jiran isowarsu. Tana ganin su ta ruga da gudu ta rungume Kausar. Ita ma rungume ta tai suna murna kamar wanda suka yi shekara ba su haɗu ba. Bayan sun janye jikinsu ne suka soma gaisawa. Ta juyo kan ƙannenta maza suka gaisa. Ku shigo ciki mana kuka tsaya. Nan suka shiga tare da bajewa a falon sai kalle-kalle da suke yi cikin falon. Yau ce ranar su ta farko a gidan. Dan tunda aka yi auren ba su zo ba, sai Kausar da ta zo kawo amarya. Duk da ita ma bata wani ƙare ma gidan kallo lokacin da suka kawo ta ba. Dalilin abin da ya faru ranar. So ba su samu wannan damar ba sai yau da Allah ya kawo su. Kicin ta shiga tare da kawo musu ruwa da lemo sai kuma ɗan snacks wanda ba za a raba amarya da shi ba. Ai ko ba ɓata lokaci suka fara loda a cikinsu don dama da yunwarsu suka zo. Dama ba wani karin kirki suka yi ba. Dan koko ne suka sha da safe wanda ko siga bai ji ba. Sai ɗan ragowar ɗumamen tuwon jiya da ya rage. Nan da nan suka gama da snacks ɗin nan, suka kora da drinks ɗin. Nan suka soma hira abin su ga TV da AC. Can dai su Haidar wai su za su je wurin Aisha. A'a ku zauna an jima sai mu tafi gabaki ɗayan mu, in ji Kausar. A'a mu yanzu muke son zuwa. No Haidar ku bari an jima za mu je karɓa abinci sai mu tafi tare kun ji? To kawai suka ce ba dan sun so ba. Daga haka suka ci gaba da kallon su. Yaya ina da tambaya fa, in ji Kausar. Yi tambayar ki me ya faru? A'a na ji kin ce za mu je karɓa abinci ne. To shine nake tunanin dama ba kya girki sai dai ita ta aiko miki? Dan tabe baki ta ce no, kowa na girkin shi da kanshi, kin san farko farko ya ce duk mai girki ita za ta yi yanda kowa zai ci. To dai ita take yi sai shekaran jiya da ya ce wani in dafa saboda ba ta jin daɗi. Cap lalle ko da yake ke kika jawo kanki tunda ke kika ce sai mijin yayarki, amma kuma an yi bala'in raina miki hankali fa. Baki san wani abu ma. Sai na faɗa miki wannan abincin da na dafa na kai musu ba su ko taɓa shi ba ma fa. Domin kuwa yana nan a yanda na kai musu haka na gani haka suka bar shi. Ban sani ba ko su suka dafa abinsu bayan kuma fa shi ya ce na dafa musu abincin. To ni dai ba zan ce komai ba, zan yi magana ba. Tunda ko ma me kika gani ke kika jawo kanki. Kin biye wa huɗubar baba, kun ci amana. Gashi yanzu tun ba a je ko ina ba kina ganin matsaloli. Ni kan dan Allah kar mu yi biyu babu. Kar ki yi abin da zai sa ya sake ki. Dan wallahi ba zan yafe miki ba. Ba za ku hana mana jin daɗi ba. Duk abin da aka yi miki ki yi haƙuri. Dan an ce rayuwa aure sai haƙuri. Balle ke da kika auri mijin wata. Kausar ni kike gaya magana haka? To ba zan yi haƙuri ba. In dai an yi mini ba daidai ba sai na yi magana. Haka kawai na zauna ciwon haƙori ya kashe ni, wato ga Mar'atu Saliha. Kuma da kike cewa mijin wata na aura. A kaina aka fara? Dan ita kaɗai aka haife shi da ba zan aure shi ba? Yanda yake mijinta to ni ma haka yake mijina. Nan gani nan bari. To Hajiya, me ya faru da kike wanta da jijiyar wuya haka? Daga faɗan gaskiya sai ki zo kina wanta da jijiyar wuya? Ke karan kanki kin san abin da kuka yi bai dace ba. Duk da ba wai laifi ba ne a wurin Allah, amma ai ana barin halak dan kunya. Ni fa kawai kallon ku nake yi, dan dai kawai ban yi magana ba ne.
Dan ma kun haɗu da Anti Aisha mai tsoron Allah ne da kuma haƙuri. Da ba dan haka ba da yanzu sunanki sori wallahi. Sai ta yi yanda ta yi da ke ta cire ki a cikin gidan nan. Don haka dama na zo ne don na faɗa miki gaskiya. Kar ki biyo baba, dan za ta kai ki ne ta baro ki. Gashi yanzu kin biye mata kun ɓata mana zumunci, tunda dai ƙaddara ta gifta an yi auren. To tunda haka ne an riga an yi auren, don Allah na roƙe ki kar ki biyo maganar baba. Ku zauna lafiya. Dan na ga ita kam ta yi nisa ba ta jin kira. Yanzu ya rage ina ki, ke ce za ki yi wa kanki faɗa. Ki ji ki yi kamar baki ji ba, haka ki gani ki yi kamar baki gani ba. Ni dai na faɗa miki. Yanzu faɗa ya rage naki, ke za ki yi wa kanki faɗa. Daga haka ta ɗau hijabinta tare da farin falon. Abba, zo mu tafi wurin Anta Aisha mu gaishe ta. Haka suka tafi suka bar ta baki buɗe, dan ta ma rasa me za ta ce. Yes, ta sani abin da Kausar ta faɗa mata gaskiya ne. Don ko ita aka yi wannan cin amana sai ta yi yanda za ta yi. Duk inda za ta shiga sai ta shiga don ta ga wannan auren bai je ko ina ba. Amma kuma abin tambayar a nan shine, za ta iya yin abin da Kausar ta faɗa mata? Don ita fa har yanzu tana zargin Aisha akwai abin da take shirya mata. Don shirin nan nata ta san da akwai wata a ƙasa. Ita ma ba za ta zuba ido haka kawai ba a shammace ta, gwara ta zauna da shirinta. Su kuwa suna isa ɓangaren Aisha suka tara ƙofa a kulle. Kwankwasa ƙofar suke yi amma ba alamun za a buɗe, don haka suka yi tunanin ko ba ta nan ne. Don haka suka kama hanyar komawa ɓangaren yayarsu. Suna ƙoƙarin juyawa ne suka ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar, don haka suka tsaya. Ɓangaren Aisha kuwa bayan ta tashi daga bacci ta shiga banɗaki ta yi uzurinta, ta fita ƙasa ta sauka tare da shiga kicin. Tea ta haɗa mai kauri tare da haɗawa da kek, sannan ta fito falon. Zama ta kan ɗaya daga cikin kujerun falon ta soma ci abinta. Ko minti 10 da zama ba ta ba ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar falon. Tana jin su lokacin da suke magana ko ba ta nan ne, don ba ta yi niyyar buɗe musu ƙofar ba. Amma da ta yi tunanin ba a biyo mutum kar abin da ke tsakaninta da Husna ya shafi kowa, shi yasa domin suna ta ne, shi yasa ta tashi ta buɗe ƙofa. Na haka ba ɓata lokaci, bata ɓata lokaci gurin buɗe ƙofa ba, tana buɗewa ta ga ashe su Kausar ne. "O ku ne, yaushe kuka zo? Ina yini anti? Mu ne fa ɗazu muka zo, ba mu daɗe da zuwa ba." "Ok, to ku shigo mana, ya kuka tsaya a nan?" Daga hakan ta matsa musu hanya. Sai da suka shiga ta kulle ƙofar suka koma falon suka gaisa. Ta kawo musu ruwa, daga haka kowa ya shiru. Sai ɗan kallo da suke yi. Ganin bayan za su koma ba ne yasa ta shiga kicin tare da dafa musu taliya. Saboda dama ta riga ta yi miyarta. Bayan ta gama ta zubo musu akan tire ta miƙa musu. Yaran kan sun ci amma Kausar ta ƙi ci, wai a ƙoshe take. Bayan ba haka ba ne, kawai tsoro da fargaba ne ke tumurmusar ta. Gani take yi kamar Aisha za ta rufe ta da duka, gabaki ɗaya jinta take a takure. Bayan yaran sun gama sun kai ta kicin sun wanke hannayensu sun sha ruwa suka zo falon suka zauna. Kausar ce ta tayi tare da cewa, "Anti, mu za mu tafi, dama mun ce bari mu shigo mu gaisa ne." "To na gode, ku gaida baba in kun koma gida." "To za ta ji." Daga haka suka bar ɓangaren. Ko da suka koma samun ta suka yi a nan falon. Nan tun tafiyar su ba inda ta motsa, tana nan a zaune. Nan suka barbaje a falon suna hira. Lokacin sallah azahar ne suka tashi suka yi. Daga haka kuma suka soma jiran abincin da za a kawo musu. Shiru shiru har kusan ƙarfe 2:30 ba su ga abinci ba. Hakan ne ya sa wasu na fita zuwa ɓangaren Aisha don karɓar abincin nasu. Ko da ta isa ta tarar da ɓangaren a kulle, don haka ta ƙwanƙwasa ƙofar. Amma shiru, ko motsin mutum bata ƙara ji ba. Hakan ne yasa ta ƙara ƙarfin bugun, don a nata tunanin ko Aisha bata ji ba ne. A ɓangaren Aisha kuwa tun ma kafin ta iso ɓangaren nata ta ganta ta saman windo. Don ta tsaya a bakin windon don ganin kamfan ɗin gidan. Tana ji amma ta yi buris da ita don ta ga abin nasu ya fara wuce gona da iri. Wannan ai har da rainin hankali. Ganin bata buɗe ba ne yasa ta koma ɓangaren ta.
A tunaninta wai ko bata nan ne, don kwata-kwata bata kawo tana nan ba, bata ga damar buɗe mata ƙofar ba ne. Ko da ta shiga ɓangaren ta, wayarta ta ɗauka tare da tura mishi message kan cewa sun je karɓa abinci, amma Aisha bata nan. Dan sun ƙwanƙwasa ƙofar bata buɗe ba, alamun bata nan. Tana aika saƙon ta ajiye wayar tare da shiga kicin domin dafa musu abin da za su ji, domin yunwa take ji ita ma. Tana cikin yi ne Kausar ma ta biyo ta kicin ɗin. Nan suka ci gaba da girkin a tare, suna yi suna hira. Haka har suka gama girkin. Bayan sun gama sun zuba yaran ne a tire. Dauda, zo ku ɗau abincin nan ku ci. Daga haka suka zuba nasu suma suka dawo falon suka soma ci. Sai da suka gama suka gyara wurin ne tare da kai kwanukan kicin. Kausar ita ta wanke kwanukan, sannan suka dawo falon suka ci gaba da kallo. Dama yara bayan gamawarsu dai suna nan suna kallo a TV. Ganin yaran sun ƙure volume ɗin kallo ne ba za su bar su su hira ba, suka shige ɗaki. Suna shiga Kausar ta faɗa kan gadon. Tana faɗin, "Kai yaya, kin ji yadda gadon nan naki yake da laushi kamar auduga? Wallahi kin ji daɗin ki. Irin wannan jin daɗi haka? Wayyo Allah, mu ma ka ba mu miji nagari kuma mai kuɗi, mu yi auren mu mu huta." Dariya kawai Husna ta yi, don ita kan ba wani sabon abu ba ne a wurinta. Ke kin fiye ƙauyanci wallahi. Mutum ba zai iya fita da ke unguwa ba domin sai ki bashi kunya. Kai ai dole na yi ƙauyanci. Abin da babu a house ne. Shi yasa ai nake addu'a Allah ya kawo min miji mai kuɗi ni ma in more rayuwa. Wallahi na gaji da talaucin nan. Kullum mu babu ci gaba sai ci baya. Barni da kayan takaici. Ni ba ma wannan ba. Bari na baki wa'annan kayayyakin ki kai wa baba. Daga haka ta buɗe akwatinta tare da ciro atamfofi uku ta miƙa mata. Ki kai mata, za mu yi magana da ita. Karɓa ta ba tare ta ce uffam ba, dan ta san ma me za a yi da su. Wato duk maganar da ta faɗa mata ɗazu bata shiga kunnenta ba. Ai sai su yi. Ita ba za ta sake musu magana ba domin ta gaji da yi musu magana. Husna kam bata ma san me take sakawa ba, dan abin da ke gabanta kawai take yi. Buɗe wardrobe ta tare da fito da wani agogo mai tsada ta miƙa mata. Ga wannan ki ɓoye kar wanda ya gani, shi ma ki kai mata. Shi ma duk zan mata bayani a waya, kin ji? Ito, amma yaya ina kika samu wannan agogon? Dan da gani mai tsada ne. Kin ga yadda yake shining kuwa? Ni kan gaskiya zan ɗauka dan yayi min kyau sosai. Dan ubanki na ce ni ban ga kyawunsa ba ne? Ai na ga kyawun nasa, yanzu fa na gaya miki ki ɓoye shi. Ba nawa ba ne, na Aliyu ne. Wallahi idan kika kuskura kika bar shi ya gani, to ki san abin da zaki faɗa masa, domin babu ruwana. To nashi ne kuma zaki bani in kai wa baba? Yanzu har da wannan tsadaddan agogon hannun? Na Allah, wai me kuke so ku zama ne? Yanzu wannan da kika bayar fa a kasuwa za a sa shi, kuma kin san iya kuɗin wannan agogon kuwa?
To uwar shishigi, ki yi abin da na saki, ina ruwanki ko kan Aliyu na bayar a sa a kasuwa. Saƙo na baki kuma ki kai mata. To na yi shiru, amma yaya ta ya aka kika saci wannan agogon bai kuma gane ba? Shiru ta ganin hararar take zabga mata. Ki yi haƙuri, ba sata nake nufi ba, ai abin miji naki ne, ko kin ɗauka ba sata ba ne. Tsaki ta ja sannan ta soma magana. Ranar ya shigo da shi nan ɗakina. Ya ajiye shi da zai alwala ya tafi masallaci. Shine na zai tafi masallaci, to bai ɗora shi a hannun shi ba. To sai na yi amfani da wannan damar na ɗora hijabi na a kai. To Allah ya rufa asiri, ko da ya dawo bai tuna da shi ba. Bayan fitarsa kuma na ɗauke shi tare da ɓoye abina. Sai bayan kwana 2 ne yake tambaya ta wai ya bar agogon shi a nan. Ni kuma na ce ban gan shi ba. To in taƙaice miki magana, tare muka bazama nema. A ƙarshe dai na sa shi tunanin ko ya bar shi a ɓangaren Anta Aisha ne ko kuma ya faɗi ba tare da ya sani ba. Kausar ai bata san lokacin da ta fashe da dariya ba, ta ce, "Shegiya, wato har da ke aka bazama nema ko? Amma ke muguwa ce.
Wannan abun da gani sabo ne. Sabo ne bai wani jiki ba. Dan Allah yanzu ba za ki bar bawan Allah nan ya ɗan more abin shi ba? Za ki dawo ya yi asarar shi? Yanzu shi ya ɗauka faɗuwa yake nan. I fa, ko shekaran jiyan nan ma ya mun maganar wai sau biyu kacal ya taɓa sa shi, kuma wai kusan 100,000 da wani abun ya siye shi. Haka nan dai na dinga ba shi haƙuri. Kuma bai gane ƙarya kike mishi ba? Ko da yake ta ma zai gane? Ko da can da kike musu ƴan tsince-tsince ai ba ganewa suke ba. Balle yanzu da ke ma kika zama matar gida.